Rarara cikakken maƙaryaci ne kuma mayaudari, in ji Ɗawisu. Aina'u Ade ta aika wa Tinubu saƙo da Yarbanci a kan rikicin shari'ar Kano tsakanin Abba da Gawuna. Fitaccen mai wallafe-wallafe a shafin TikTok wato Ɗawisu ya aika wa Dauda Kahutu Rarara kakkausar magana, inda ya tabbatar da cewa Rararan ƙasurgumin maƙaryaci ne kuma mayaudari, sannan kuma mai saɓa alƙawari. A jiya ne dai marigayi Aminu S. Bono ya cika kwanaki 7 cif-cif a ƙarƙashin ƙasa, Allahu Akbar, inda aka yi masa sadakar bakwai kamar yadda yake a al'adar ƙasar Hausa. To a gurin addu'ar ne aka samu wani babban al'amari wanda fitaccen mai shirya fina-finai a Kannywood Abdul Amart, wanda ake wa laƙabi da Mai Kwashewa, ya siya wa iyalan S. Bono ɗin, wato matarsa da 'ya'yansa, gidan zama. Hakika wannan abu da Abdul Amart Mai Kwashewa ya burge mutane da yawa, ba ma iya 'yan Kannywood kaɗai ba, domin ko yayi abin da ya kamata kuma yayi zumunci, sannan kuma bai manta da kyakkyawar alaƙa da zamantakewar da ya yi da marigayin ba, wato Aminu S. Bono. Bayan wannan kuma sai shi ma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda ya halarci zaman sadakar bakwai ɗin da aka yi na marigayin, ya alƙawarin cewa zai ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayin tun daga yanzu har zuwa lokacin da za su kammala karatun nasu, wato dai ɗaya ya sai gida, ɗaya kuma ya ɗauki nauyin karatun 'ya'ya, Abdul Amart da Rarara. Tun daga faruwar waɗannan abubuwan alkhairin guda biyu na siyan gida da ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan marigayi S. Bono, 'yan Kannywood sun cika kafafen sadarwa da wallafe-wallafen godiya zuwa ga Rarara da Abdul Amart, inda kowa yake ta jinjina musu yake kuma gode musu akan abin alkhairin da suka yi. Ga bayanin Teemah Makamashi a taƙaice kafin mu ɗora.
A gaskiya wani abu da ya faru jiya a lokacin da na ji Abdul Amart Mai Kwashewa ya siya wa iyalan marigayi Aminu S. Bono gida, wannan abin ya yi matuƙar burge ni. Sujjada ne na ce, ya Ubangiji ka bani damar da zan yi koyi da wannan abin da bawan Allah bawa naka yayi bayan baran marigayi Aminu S. Bono, yanda ya kula da familin, yanda ya kula da iyalansa, Allah Ubangiji ya kula da kai Abdul Amart. Allah abin alfahari ne a gare mu. Na yi roƙon Allah a lokacin da na ji Abdul Amart ya siya musu gida, na ce ya Allah ka bani wannan dama in yi koyi da abin da magabatanmu suke yi na alkhairi. Gaskiya ba abin da za a ce da Abdul Amart Mai Kwashe, Allah ya saka da alkhairi. Ni tun da nake cikin masana'antar Kannywood ban taɓa jin wani daɗi da farin cikin abin da wani ya yi har in zub da hawaye ba. Ina jin daɗi amma ban san wannan, ban san irin yadda zan kwatanta daɗin da na ji ba. Har na zub da hawaye, har na yi kwaɗayin Allah ya kai mu wannan matakin da za mu yi koyi da abin da magabatanmu suke yi na alkhairi.
To yanzu dai Ɗawisu a nasa ra'ayin ya fito ya gode wa Abdul Amart Mai Kwashewa akan abin da ya wa iyalan marigayi Aminu S. Bono na siya musu gida, amma ya kushe ɓangaren Rarara, wato ya kushe abin da Rararan ya yi na alƙawarin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan marigayin. Ɗawisu ya ce wannan ƙarya ce zalla, kuma ya yi ne don a gani a faɗa, sannan kuma ya yi ne don kar a ce bai yi komai ba. Idan za ku yi tunawa a baya an taɓa korar wasu 'yan sanda da suke gadin Dauda Kahutu Rarara, sai Rararan ya yi alƙawarin cewa zai ci gaba da biyan su albashi kamar yadda gwamnati take biyan su a baya. To Ɗawisu ya ce tuntuni Rarara ya daina ba waɗannan 'yan sanda albashin, ma'ana alƙawarin da ya ɗauka tuntuni ya daɗe da karya shi, don haka wannan ma da yi akan 'ya'yan Aminu S. Bono ba zai iya cikawa ba, a cewar Ɗawisu. Ɗawisu dai ya yi wannan magana ne biyo bayan abin da ya faru bayan mutuwar marigayi Aminu S. Bono, wanda Abdul Amart Mai Kwashewa ya siya wa iyalan marigayin gidan zama har na sama da naira miliyan 4. Shi kuma Rarara sai ya ce ya yi alƙawarin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan marigayin har su kammala karatunsu. Ma'ana duk wani kuɗi da za a kashe a karatun 'ya'yan marigayi Aminu S. Bono, to Rarara ya yi alƙawarin ɗaukar wannan nauyi tun kuma daga wannan lokacin har zuwa lokacin da za su kammala karatun nasu. To Ɗawisu da ya fito ya buɗe aiki akan wannan magana, inda ya ce Rarara ko alama ba zai iya cika wannan alƙawarin da ya ɗauka ba, saboda shi ɗin ɗan burga ne wanda yake so idan zai abu ba dan Allah zai yi ba, yana so ne duniya ta sani. Sannan kuma Ɗawisu ya ce Rarara maƙaryaci ne, mayaudari, mai saɓa alƙawari, don haka wannan alƙawarin ma da ya ɗauka na ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan marigayi Aminu S. Bono shi ma ƙarya yake, ba zai iya cikawa ba, a cewar Ɗawisu.
Yau tsawon kwanaki da bawan Allah nan ya rasu, Rarara bai zo wajen ta'aziyarsa ba sai yau. Kuma ya zo da jiniya da motoci, ana kiɗa, ana abubuwa daban-daban. Kuma Abin takaici, wai bayan ya gama wannan kana kallon mutumin da yake bai kai shi wahalar da ya maka ko kusa kusa kwatanta bai ma Abdul Amart Mai Kwashewa ba, kuma kafi Abdul Amart Mai Kwashewa arziki. Amma Abdul Amart ya zo ya buga gaba ya taimaki iyalan marigayi, kai kuma ka zo kana wani surutu na banza wai ka ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa. Mun san kai makareci ne, wallahi ba za ka iya ba. Kuma yana faɗa muku wannan magana, ku rubuta ta ku aje, wallahi Rarara ba zai iya taimakon sa ba. Wannan duk alƙawarin da ya na banza ne, domin kwanan baya ya yi alƙawarin cewa zai taimaki polisawan da aka kora nashi, ya kasa taimakon su. Ƙarshe ya haɗa su da Aisha Humaira, ita ma ta yi abin da ta yi zuwa watanni masu yawa suna nan su wuciya sun kasa biyan su. Idan har taimakon 'ya'yan Aminu S Bono kake so ka yi, ka buɗe akawunt ka zuba kamar miliyan 20 ko 30 ko 40, ka ce a riƙa juya musu, 'yan uwansa su riƙa juya musu, idan nauyin karatunsu ya taso ko wani abin da ya kamata a taimake su, a taimake su da shi. Amma ka zo ka ce wai za ka ɗauki nauyin karatunsu, wannan magana ce ta banza da wofi. Ka duba irin zagin da Aminu S Bono ya sha a dalilin ka, ka soma shi a cikin siyasa, ka ja masa baƙin jini, kun ba abin da ka bashi. Motar ta ƙone kwanan baya, 'yan motar ma da ta kasa miliyan 2 ka kasa ɗuwa ka bashi. Ya zo a ofishinka duk mutane sun watse suna zagin kasu domin ka zalunce su, ka yaudare su, ka cinye kuɗin su. Amma shi ya zauna da shi da ƙaton banzan nan Tijjani Asase sun zo sun zauna tare da kai. Amma ka kasa taimakon mutane, ka kasa taimakon iyalansa a lokacin da yanzu ya kamata ka taimake su. Wai sai wani alƙawari na banza da wofi wai za ka ɗauki nauyin karatun 'ya'yansa. Wannan surutu ne, mun san ba za ka iya ba wallahi, kuma kai mun sa azzalimi ne, maƙaryaci ne. Kawai ka yi ne da saboda duniya kar ta ce baka komai ba.
Ba ma Ɗawisu kaɗai ba, ita ma fitacciyar mai wallafe-wallafe a shafukan sadarwa wato Mufida Rashid ta yi wallafa akan wannan al'amari na alƙawarin Rarara, ga kuma abin da ta rubuta wanda kai tsaye muka ɗauko daga shafinta. Jim kaɗan bayan bayyanar Amart ya sai gida, ba shiri abokin adawarsa, au minista, ku yi haƙuri su batar baki na yi, ya ce ya ɗauki nauyin yaransa karatu. To mu dai muna nan kuma za mu na tuna masa duk tam, ita kuma uwar da fare, ina fata ta biya masa bashin da ta ce za ta biya. Madalla. Wato dai Mufida Rashid ta yi alƙawarin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tunawa Rarara duk lokacin da za a biya kuɗin makaranta na 'ya'yan Aminu S. Bono. Wato dai za ta bibiya al'amarin tun daga yanzu, kuma za ta dinga wallafawa akan shafinta akan cewa Rararan ya ci gaba da biyan kuɗin makarantar 'ya'yan Aminu S. Bono kamar yadda ya alƙawari, ko kuma ya saba alƙawarin. Wato dai duk abin da ya faru za ta dinga wallafawa. To shi dai Abdul Amart Mai Kwashewa ya faɗi makasudin abin da ya sa ya aikata wannan abin alkhairi na siya wa iyalan Aminu S. Bono gidan zama, ga kuma abin da Abdul Amart ɗin yake faɗa a taƙaice wanda muka samu daga Nagudu TV.
Abin da ya zaburar da ni, muna da tsare-tsare da Aminu S. Bono, wanda akwai abin da na ayyana a raina na ce ya bari idan na dawo daga tafiya zan yi. To Allah bai yi za mu yi wannan abun ba, shine maganan dai da na san mun yi da shi na ƙarshe. Kuma mutum ne da ni a kariya ta ya taimake ni. So menene za ka mai shine illa a ce ka riƙe mai bayansa, iyalansa, na ya zamana ko da ba za mu iya abin da yake yi ba, in Allah ya yarda ba za su wulaƙanta ba saboda kyawawan halayensa.
Wannan shine dalilin da yasa ka musu kyautan wannan gida kenan?
Eh, dalilin da yasa nake gaya ma shi, na ƙara gaya ma na ce kusan kariyata da kamfanina da komai nawa kusan Aminu S. Bono.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, tsohuwar jarumar Kannywood Ainawa Ade, wadda ake kira Laila, ta aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu saƙo da harshen Yarbanci, wato a matsayinta na Bayarabiya. Ainawa Ade dai ta yi amfani ne da harshen Yarbanci ne domin Tinubun ya fahimce ta yadda ya kamata akan saƙon da ta aika masa. Kuma ta aika masa saƙon ne akan hargitsin da yake faruwa a jihar Kano a halin yanzu akan shari'ar Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna, wanda yanzu kowa a jihar Kano yana jira ya ji abin da zai faru a kotun ƙarshe, wato kotun ƙoli.
Bàbá wa Bọ́lá Ahmed Tinubu, ẹ ṣàánú wa lórílẹ̀‐èdè Kano, ẹ ṣe àánú wa. Mo mọ̀ pé ẹ̀yin ò kì í ṣe nǹkan tí ò bá ti ní níláárí. Mo mọ̀ pé nǹkan tẹ́ ẹ máa ń fẹ́ ṣe ní pé kẹ́ ẹ ṣe nǹkan tó máa wun àwọn èèyàn.
To kasancewar a jihar Kano ba kowa ne zai fahimci wannan wuwa wunya ɗin ba da Ainawa Ade take yi, don haka yasa tsohuwar jarumar ta Kannywood ta yi ƙarin bayani cikin harshen Hausa akan saƙon nata.
Ni tun da na ji zancen kotun nan na kwanta nake ta rashin lafiya.
Allah ka wuci zuciyarmu, Allah kuma ka bawa mai gaskiya gaskiya. Ni na rasa dalili, na rasa dalili. Najeriya nan namu ya lalace, ya burkice. Watan in dai ba ka da kuɗi ba za ka iya samun judgment ba kenan. Ashe mu talakawa mun shiga uku. Ga gaskiya kirikiri ana neman a murɗe shi, a bawa mai gaskiya rashin gaskiya. Me yake faruwa a duniyan nan ne? Mu 'yan Kwankwasiya mutane ne, 'yan APC kuma mutane ne. Babu wanda yake tafiya da ƙwawuna a kan shi bare a ce aljani ne. Babu wanda yake tafiya da kofato bare a ga kafan shi a ce shi ma aljani ne. Why? Mutum ya samu, mu zama ɗaya, mu haƙura, mu taimaki talakawan Najeriya. Ana wahala a duniya, ana shan wuya. Mutumin nan Abba Kabir Yusuf, gwamnan mu, shi ya hau kan kujerar nan, maimakon a tallafa mushi ya samu ya yi concentrating ya yi abu mai kyau, kun zo kun raba mishi hankali, ana ta bibiyan shi da bala'i da masifa. Na menene? Dan Allah dan Annabi. Najeriya ya burkice, ba za a iya yin adalci ba a ƙasar nan na Najeriya saboda Allah. Baba Bola Ahmed Tinubu, Baba Bola Ahmed Tinubu, ẹ mẹ́ta mo pè yín bàbá wa, ẹ ṣàánú wa, ẹ má jẹ́ kí ìyà yìí ó jẹ wá gbé. Wàhálà tá à ń ṣe nílẹ̀ Kano ó pọ̀. Ẹ dákun, ẹ jọ̀ọ́, ẹ dáwọ́ sí. Mo mọ̀ pé nǹkan tó bá dáa lẹ máa ń dáwọ́ lé.